Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane, cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 4 ga watan Rabiu Awwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 7 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. To kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane, tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. Ɗan gwagwarmayan nan mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya, sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To da farko dai, kamar kullum, bayan hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka ya fara buɗe shirin Mu Lura Mu Gane da shugaba kuma jagora Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. Sai dai a yau Muhammad Ataka ya ƙara da wani gargaɗi zuwa ga gwamnatin CNSP tare da shugaban ƙasa Tchiani a kan kansa. Bayan da haka kuma Muhammad Ataka zai taɓo kaɗan daga cikin wani zaman taro da aka yi, wanda wata tawagar Amurka ta zo jamhuriyar Nijar domin tattaunawa akan batun sulhu tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurkan, don ganin an sake ƙulla wata sabuwar hulɗa. Haka zalika a cikin shirin namu Muhammad Ataka ya gangara inda ya sake taɓo batun ziyarar shugaban sojojin ƙasar Libya zuwa Nijar, wanda suka samu zama da shugaban sojojin jamhuriyar Nijar wato Sallau Barmau. Haka kuma ya sake taɓo batun wata saduwa da ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar ya yi da na ƙasar Benin a can Beijing gurin taron ƙasashen Afirka da China. Muhammad Ataka ya sake taɓo batun wani taron manema labarai wanda ministan shari'a na Nijar ya yi domin fayyace ma'anar wata muhimmiyar doka da shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya sa wa hannu. Shin kowace doka ce? Masu sauraro, sai ku biyo mu. Bugu da ƙari, Muhammad Ataka ya yi wani muhimmin kira ga ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, akan wani babban al'amari kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Sannan daga ƙarshe dai Muhammad Ataka ya magantu akan batun sabon fasfot wanda ƙasar Burkina Faso ta fiddo da shi saboda tabbatar da ficewarta daga ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashen Afirka wato CEDEAO, ko kuma mu ce ECOWAS. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken shirin. Haka zalika daga makon jiya wannan shiri namu an fara saka shi direct a gidan rediyo Sahara FM Agadas, wanda kwa iya saurara. To Allah ya kyauta, Allah ya rufa mana asiri. Muhammad Ataka, Allah ya ƙara daraja da kuma albarka kan irin wannan gwagwarmaya. Masu sauraro, da wannan za mu ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukran, alhamdulillahi, Allah mun gode ma. Allah mun gode ma mai kowa mai komi. Kabiru, yadda ka faɗi. Muna gode ma manaja na Radio Sahara FM Agadas, saboda daga bakin makon jiya shirin na hawa Hausar Mu TV wangana Mu Lura Mu Gane, kafkinsa komin tsawonsa Radio Sahara FM Agadas tana wallafa shi. Kamar yadda ka faɗi, bismillah ta ita ce. Shugaban ƙasa General Tchiani, muna maka godiya ƙwarai da gaske. Magana da nake wai ba ni ba Muhammad Ataka, a'a, 'yan Nijar waɗanda ba su da hanyar watakila su fito fili su maka magana. Da kai da sojoji 14 magoya bayan ka na CNSP bisa kan ababen da ake nan ana yi. Jamhuriyar Nijar, kamar na faɗi kuma ina ci gaba da faɗi, Allah ya ceto ta. An sa ta a da a cikin ben za a je a turbuce. Tchiani ya zo ya coco ƙasar Nijar. Wannan ya tabbata saboda ku lura ku gane jama'a. Abin da muka samu a bana, Irin muhimmiyar damana da muka samu a bana a cikin tarihin Nijar, ba mu taɓa irin samun damana irin wannan ba wadda ta yi gyara, saboda ba na ci a ɓanna, saboda wannan bayan Allah. To amma abin da nake so in faɗi daga yau, muna ci gaba da jinjina ma shugaba General Tchiani da dukkan mambobin CNSP hannu. To amma kuma suna buƙatar wani abu ɗaya, shine mu ci gaba da basu waton shawara, mu zamanto conseiller nasu, saboda General Tchiani ba kullum ba za mu ci gaba da yabawa yabawa yabawa, in ta yi yawa takan zama laifi, saboda yabawa tana buƙatar shawara wani lokaci. Bawan Allah General Tchiani da mamba na CNSP 'yan adam ne, ba aljannu ba ne, ba mala'iku ba ne. Kuma ɗan adam duka yana buƙatar shawara, ɗan adam duka yakan yi kuskure. Daga bakin yau ina fatar mu 'yan Nijar 26 miliyon 26 mu ne za mu zama mashawartan conseil na CNSP. Mu lura mu gane da abin da nake faɗi. Mun yi zama da mashawartan shugaban ƙasa. Duk kowane shugaban ƙasa a duniya yana da 'yancin ya samu mashawarta waɗanda suke ƙalƙashin ikon shugaban ƙasa, wato Présidence de la République. Su da muke ce ma da harshen Faransanci conseiller du président de la République. Conseiller ne à la présidence de la République. Conseiller à la présidence shi ne ka kawo ma shugaban ƙasa shawara ta gari wadda za ta sa shi hanya wadda za ta taimaka masa, saboda ƙwallonsa shi ɗaya ne bawan Allah yake ikon miliyon 26. Yana buƙata wani bi a tuna masa wani abu, shi ne zai tattantse da mambobin CNSP su gani a cikin shawarar da aka ba da wace ce ta kirki. Mun yi su a Nijar, mun taɓa yin conseiller 1000 à la présidence de la République, kuma kowane daga cikinsu ana zuba masa kuɗi tsaba, kuɗi sefa jikka 750 kowane wata. Kana gida kana kwana, baka san abin da ake yi ba a présidence de la République. Karewa da kar wataƙila kai ba ɗan Nijar ba ne ma. A baka fasfor na kirki, abin da ya kamata kai ka shawarta ma shugaban ƙasa kada a yi kuskure. To Tchiani bai yi haka ba. Tchiani baya da conseiller 1000 a yau a la présidence, babu. Yana da ɗaya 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 wanda dai wannan tilas ne gare shi. A'a, doka ta ce ya yi, doka ta ba shi izini ya ɗauki conseiller à la présidence, wannan tilas ne, amma ba irin wannan ba. To abin alfa'ari wanda nake so in muka albishir shine mu daga bakin yau Muhammad Ataka ya ce duk Nigerian mu miliyon 26 a yau, don Allah don annabi, bayan irin goyon baya, bayan irin watan jinjina masu NSP da General Tchiani muke nan muna yi, don Allah mu dinga ba shi shawara, mu dinga ba sai NSP shawara. Suna buƙatar haka fa, wallahi suna buƙata. Mu faɗi abin da muka gani ya kamata mu tada su da kwana, mu gaya musu, mu gaya musu. Idan mon general ya gani bai cancanta ba, sai ya watsi da wannan, ya ɗauki alheri, ya ɗauki na kirki, ya watsi. Haka ake. To mu ne conseiller mon general, mun kama daga yau. Ni ma ina cikin mu miliyon 26. Ba a ba mu jikka 750 a wata, amma mun ɗauki alkawali mu dinga kawo muku shawara. Kuma zan fara ta a yau, a yanzu cikin shirin zan fara ba da shawara a matsayina, kuma ku yi naku a can, ba laifi ba ne. Wallahi Tchiani baya ƙyashin kowa, baya. Idan kuka ba shi shawara yana saurare.
Idan abu ne mai yiwuwa zai yi, wanda bai yiwuwa bai yiwuwa. Ku tsammanin ku duk wannan matakin da yake ɗauka Tchiani bai saurare? Ba irin wannan shugabannin ba ne wanda sun fita presidents sun tai sun kwanta sun manta da kowa. A'a, suna sauraron kaf abin da muke faɗi. Shawara ta ta farko, mon general, wallahi ni dai da nike nan Amurka abu guda sha mani kai. Ina sauraron kafofin labarai bisa réseaux sociaux. Al'amarin Mali da Algeria ba na jin daɗin shi. Saboda mu a yau, mon general, muna cikin haɗin gwiwa ta Confederation mu uku. Abin da ya taba Mali ya taba mu, abin da ya taba Burkina ya taba mu, abin da ya taba mu ya taba su, ya taba su. Wannan abin da Algeria nake ji tana yi, ko da yake an ce mini a ƙasa-ƙasa Niger tana nan tana iyakata ƙoƙarinta, ba laifi ba ne, mon general. Amma na faɗi ba so ɗaya ba, tun lokacin da Lamine Zeine ya tafi Alger ya yi wannan ziyara, na yi maganan nan. Ya kamata a tsaida ta, saboda kullum muna ji Algeria da Mali harka ba ta da daɗi. Ba ta da daɗi, mon general. In wani abu za ka iya yi, ka yi ka zama zarumi, yanda muka ce maka kai zarumi ne. Saboda ɗan uwanka ɗan uwanka ne, mu yau Mali ƴar uwanmu ce. Abinda Mali ta mana da Burkina ba ma mantiya. Ba dan muna hulɗa sosai da Algeria ba, ta zo ta mana dariya, kuma ta je can ta walakanta ɗan uwanmu, ta zo ta ma ɗan uwanmu makirci, ta zo ta yi ababen da bai kamata ba ma a Mali. Dan ina kallo, ina gani, ni a gani na, amma wani abin ni ban san shi ba. Wallahi wani abin ni ban san shi ba, watakila ku da kuka sani. Amma mon general, muna so ka zama zarumi ga wannan al'amari. Na faɗi kuma na ƙara faɗi. Algeria ta sake rawa, ta ɗauki Mali yadda ta ɗauki Niger. A lokacin da 'yan tawaye suka zo suka sa hannu bisa kan yarjejeniya inda za su kama Niger hari da Mali, 'yan tawayen Mali da 'yan tawayen Niger suka haɗu a iyaka Algeria don su sa hannu bisa kan yarjejeniya. Wannan gaskiya ne, kowa ya ji shi wannan labari. Wato ba da zancen terrorist yanzu, ba terrorist ba ne ba. A 'yan ta'adda wancan kicin rebellion namu na Niger za aka ce a Algeria a iyaka za su sa, sun sa hannu tsakaninsu da na Mali don su kama ma na Mali. Kuma wannan abu Algeria tana kallo. Ni na faɗi haka, na ɗauki nauyin faɗin haka. Amma ina magana bisa ƙasata, saboda na yarda da CNSP, na yarda da General Tchiani, na yarda da abin da wannan bayan Allah suke nan suna yi. Amma dan Allah dan Annabi, kada mu yadda ƴar uwanmu Mali, abin da Algeria take mana, tana mana dariya, mun amince da ita, muna komi da ita. A'a, ya kamata yadda muke da ita ta yi haka da Mali. Shine nake so in faɗi. Wannan shawara ta ce ta farko. Kuma can wajen 'yan saura gwagwarmaya, ku yi taku shawara. Allah sa an gane. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. A kwanan nan wata tawaga ta ƙasar Amurka ta kawo ziyara a Nijar. Na ji rahoto da wata rediyon ƙasar waje ta bada, ita ce Deutsche Welle. Kun san kowace rediyo take iya bada nata rahoto. Malam Kabiru Hausar mu TV ta wallafa wannan rahoto. Amma abin da nake so a lura a gane a nan shine cewa a lokacin da aka tada ma jamhuriyar Nijar hankali, aka ce za a kawo hari wanda wato sai da yawo ta ce ƙasar Amurka ta ce a'a, kada a yi. A lokacin na Amurka akwai sojojinta a Nijar, ta ce kada a yi haka. Wannan ya ja ma Amurka baƙin jini ƙwarai tsakaninta da Faransa. Faransa ta ce kin ci amanar mu. To amma Amurka ta ce a'a. To su wannan waton Congress da suka zo, wakilan Congress na Amurka da suka zo, ministanmu na harkokin cikin gida ya gaya musu Pripalo an yi magana. Ko da yake ɗan jarida na Deutsche Welle ya ce wai ba yi ji muryarsu ba. Yau ai ko ba a ji muryarsu ba, an ji abin da aka faɗi.
Dan in gaya muku ne wai kafofin watsa labarai na ƙasashen waje sukan kawo ɗan abu kaɗan a cikin abu. Mu lura mu gane. Ku saurari rahoton Deutsche Welle. A magabatan jamhuriyar Nijar sun yi magana ko da ba mu ji muryarsu ba. Yau in ba a ji muryarsu ba, journaliskin na RTN da yi magana ƙarya ya yi. Ai, ɗan jarida na RTN ya faɗi abin da aka faɗi. Ko da yake an yi magana, an yi magana, ba mu ji muryoyinsu ba. An faɗi abin da suka faɗi, suka ce ma Amurkawa ba mu ji daɗi shiru-shirun da kuke nan kuna yi ba, kuma ba ma son nan gaba kuma na shigun shigula. Dole sai kun ji, saboda wani zaman taron ba a barin 'yan jarida su shiga ciki, takarda ake ba su su karanta. Kenan zaman taron da aka yi shi an huddo yarjejeniya, an huddo takarda wadda kowane ko su Amurkawa sun amince da ita, su kuma 'yan wajen Nijar sun amince da ita, shi aka ba 'yan jarida suka karanta. Amma za ku zargi taron ku ce ai ba mu ji muryar minister ba, ba mu ji muryar su Amurkawa ba. Haka faɗan jarida na Deutsche Welle ya faɗi. Gazali Abdou Tasawa ko haka ne? Ku yi hankali saboda ku lura ku gane jama'a. Kafofin watsa labarai ne na ƙasashen waje har yanzu wakilansu da ke jamhuriyar Nijar, kar ku yi tsammanin su yi magana. In suka yi kuma sai sun tarbo wani wanda baya kamar CNSP su sa yi magana. Haka aka yi ko? An sa wani ya yi magana. To, mu lura mu gane da abu guda. Mun ce ma Amurkawa ba ma buƙatar soji ko guda a ƙasar. Abin da muke buƙata, mu yi hulɗa da ku, kuma ku tsai da shigun shugula tsakaninmu da ku. Haka aka yi, sun tattara, kuma sun komo. Muka ce musu abin da ya shafi tattalin arziki za mu yi amfani da ku. Har aka sa wani wai ɗan adawa wanda baya kamar CNSP ya ce ai Amurkawa su demokarasi suke so. Wannan ai abu ne menene menene, dole ne nan gaba Amurkawa sai an demokarasi. Ƙasa nawa a duniya da ba su da demokarasiya wadda Amurka ta kama ma? Nawa? Makka, Saudi Arabia, akwai demokarasiya, ba sarauta ba ne adda kwai? Ƙasashe nawa ne babu demokarasiya wanda ƙasar Amurka ba ta hulɗa da su, ta kama musu? Ba sai na zana muku ba. Dan mu lura mu gane kafofin watsa labarai na ƙasashen waje kullu yomin sai su ɗauko ɗan abu kaɗan, saboda ni ɗan jarida ne, na saurari rahoton Gazali Abdou Tasawa. Na saurare shi. A jamhuriyar Nijar za a yi kaza, za a yi kaza, amma ba mu ji muryar su ba, ba mu ji muryar minister ba. Yau in ba a ji murya ba dole ne wani taron cewa za a yi ku ɗauki foto, daga baya za mu ba ku takarda. Haka ake yi, wanda ake ce ma da harshen Faransanci huis clos. Huis clos. Za ni wuce wannan shafin saboda Hausar mu TV ta wallafa wannan rahoto na Deutsche Welle, saboda shine nake so in faɗi. Nijar ba ma da, idan ka sa tsoro a ranka, CNSP ba su da tsoro. Sun gaya ma Amurka abin da gashi muke so mu yi da ku. Ko ku zo ku mana foro ko kuma tattalin arziki ku ba mu labari, amma ba ma buƙatar watan soji ko guda a nan. Hulɗa tsakaninmu muna ci gaba. Haka ne. Allah sa an gane. A cikin wannan shafin ne kudan minista, hanna ce minista ko gafarce ne, shugaban rundunar ƙasar sojojin ƙasar Libya ya kawo ziyara ta musamman a Yamai, inda ya sadu da shugaban rundunar sojojin jamhuriyar Nijar. Makasudin wannan ziyara ita ce ta ganin ta kaka za a kawo kwanciyar hankali da tsari iyaka tsakaninmu da Libi. Na gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba. Muna cikin haɗin gwiwar ƙasashe na AES Confederation. Waton wannan ƙasashen guda biyu a mu ba sa fuskantar mu abin da muke fuskanta, saboda jamhuriyar Nijar tana fuskantar masiba, ƙofofi guda huɗu gare mu na masiba guda huɗu wanda ake shigo mu da ta'addanci da kuma ta'addanci da kuma terrorism.
Shine iyaka ta wajen Libi, iyaka ta Chadi, iyaka ta Najeriya, iyaka ta Mali da iyaka ta Burkina, guda biyar. Jama'a, guda biyar Nijar haka take fuskantar wannan matsaloli a daidai lokacin da nake muku magana. Sojojin jamhuriyar Nijar suna ko'ina wannan iyakokin duka. To amma mun samu jituwa tsakaninmu da sojojin ƙasar Libi. Ba za ka shigo Nijar ba a yau. Idan ka ce za ka zo kama Nijar walakanci, billahi la ilaha illa za a tsaida ka. Shine General kin Libi ya zo muka tsaida magana kan wannan. Salau Barmu, shugaban rundunar sojojin Nijar kaf baki ɗaya, na sama na ƙasa dukansu. Wato ya tabbatar da haka a zaman taron. Ministan harkokin shari'a na Nijar, saboda shari'a tana da yawa, ya fito a jiya Juma'a a gidan talabijin na ƙasa, inda ya yi magana, ya yi kiran zaman taron manema labarai bisa kan wannan kudirin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya sa hannu bisa kansa, na cewa nan gaba duk wanda aka san da hannunsa bisa kan al'amarin tona sirrin ƙasa, kama ma 'yan ta'adda ko 'yan tawaye ko kuma sai da sirrin ƙasa a waje, akwai doka bisa kan wannan. Shine minista ya fudo a cikin wannan ne. Zan ɗauki ɗaya biyu maganta bisa kansu. Na farko, ina waɗanda suke kulliyomin gaugawan su fito a bisa kan WhatsApp, suna gaugawan su fito a bisa kan TikTok, su ɗauko zancen kabilanci, kabila kaza ta yi kaza, wani an naɗa shi minista ɗan kabila kaza ne, wani an ba shi makami saboda mai shi ɗan kabila kaza ne. Duk wanda aka kama aka ji message kin shi bisa kan TikTok ko WhatsApp bisa kan kabilanci, doka tana nan. Wannan ya amfani 'yan uwanmu na ƙasar Najeriya. Kamar irin misali zan baku abin da ake a Najeriya a yau. Ana nan ana Fulani Hausawa, Fulani Hausawa, Fulani Hausawa. Wannan abin a yau a Nijar, Tchiani ya tsaida shi, ya sa hannu bisa kan kudiri. Ko da yake mu Nijar ba ma da wannan, ba ma da zancen Fulani Hausa, ba ma da shi. Kabilun Nijar a yau babu ƙasar da take da kabilu wanda suke kamnar juna kamar Nijar. Billahi lazi, ba abin da Faransa ba ta yi ba. Ba abin da Faransa ba ta yi ba ta sa kabilanci a Nijar, min kiya. Saboda yau duk wanda ka gani yana da cikin gidansu akwai kabila guda takwas, tara. To wannan dokar da Tchiani ya sa hannu shine ɗaya daga cikin wannan. Na biyu, ina waɗanda suke ɗauka fotuna? Ku tafi ku ɗauko foto na ƙarya, tsohon foton sojoji da aka kashe a wurin yaƙi wani wuri, sai a aza a ce ai a ƙasar Tilaberi ko a ƙasar ai wuri kaza ga sojojin Nijar an kashe, ga wuri kaza an kashe. Ta kaka za ka murna ka nuna sojojin ƙasar ka an kashe, ka sa bisa WhatsApp, TikTok? Waɗannan su tabbatar da sani daga yau idan suka yi haka za su shiga hannun hukuma. Ina waɗanda suka zo suka fasa bututu? Babu zancen an bari. Gwamnati ba za ta yafe ba wannan bututu da aka taba. Ina waɗanda suke nan su mai dalili wanda suke zagin ƙasar Nijar, suke tona sirrin Nijar, suna fatar Nijar masiba? Su wannan bangan su ba sun komo Nijar, saboda wannan doka wallahi ta tabbata a nan. Idan suka zo Nijar kuma sai wani ikon Allah. Su tabbata su zamana inda suke. Wannan doka, duk wanda da hannunsa ya ce ya kama ma 'yan ta'adda ko ya kama ma ƙasar waje bisa kan sirrin ƙasa, ta da hankali a jamhuriyar Nijar, dokan na akwai ta. Kuma wannan doka wai wasu sun fara cewa wai dan me aka ɗauke ta? Ita ko wannan doka, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kowace ƙasa ta ɗauki wannan doka.
Doka ce wadda aka ce ma ƙasashe da dama su ɗauka. To jamhuriyar Nijar ta ɗauka kuma za ta yi amfani da wannan. Shine ministan shari'a ya fito Firifalo ya fasara. Yanzu ina da magana guda jama'a. Ita ce muna cikin haɗin gwiwar ƙasashe guda uku na Confederation. Ba laifi ba ne abinda wata ƙasa ta yi tsakanin mu kai kwaikwayo, saboda mu duka ɗaya ne. Dan na gani ka yi wani abu, ni ma in yi, ai ɗan uwana ne, ni ma bari in yi, tunda tare muke bori ɗaya muke matsafi. Abinda Burkina Faso take nan tana yi yana da fara'a ƙwarai da gaske. Wai kun san da kowane wata, kowace rana farkon wata, ma'aikatun gwamnati za a je a daga tuta, a yi kuma taken ƙasa, a daga tutar ƙasa, a yi taken ƙasa. Haka ake a Burkina. Dan menene a ƙasar Mali ba a yi? Dan me a ƙasar Nijar ba za mu yi ba? Shawara ce. Ta wannan hanya ce Burkina Faso tuntuni watsin da muka yi da ƙungiyar sai yawo, har ita Burkina Faso har ta rigaye mu, ta fiddo sabon fasfor, fasfor wanda ake iya zuwa ko'ina da su. Kowace kwamfuta a duniya aka sa wannan fasfor na Burkina za a amfani da shi. Fasfor ne sabo mai suna Burkina Faso, Jamhuriyar Burkina Faso. Babu zancen fasfor gashi na haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma, ko da yake muna amfani da shi har ƙarshen shekara. To amma abin da sai yawo ta ce wai ba za mu iya zirga-zirga ba a ƙasashen haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma, ƙarya ne. Idan kuka bincika fasfor kin da ke gare mu a da na shekara da 1919 na Nijar, ai an rubuta Republique de Niger aka rubuta, kuma muna zuwa ko ina da shi. Haka Burkina sun ce su ma ko ina ana zuwa da shi. To amma kuma daga bakin ƙarshen shekara, idan ƙasashen sai da yawo sun ce mana ai ba za mu je ba, ai akwai hanya ta biyu wadda ta ba mu izini mu zagaya, ita ce haɗin gwiwar ƙasashe masu amfani da kuɗin sefa, Union Monétaire Ouest Africaine, wadda ake ce ma UMOA da harshen Faransanci. Ta ba da izinin mu tafi ko ina a cikin ƙasashen nan masu amfani da kuɗin sefa. Amma kuma duk ƙasar da a gaba ta ce za ta ɗauki matakin cewa mazamana ƙasashen IS ba za su je ba a ƙasa kaza, mu ma sai mu ce to kuma 'yan ƙasar ku ba za su zo ba sai an ba su biza. Abin da kan mana haka za a yi. Amma a yau ƙasashen duniya fiye da 100 da wani abu ne. Mu kuma 'yan IS akwai ƙasar duniya wadda ba mu je ba. Kowace ƙasa a duniya za ka samu ɗan Nijar, za ka samu ɗan Burkina, za ka samu ɗan Mali. Amurka tana cikin IS. Ni ɗan ina ne? Ba ɗan Nijar ba ne, kuma gani Amurka. Nawa suke zuwa kullu yomin? Kada a tada ma mutane hankali a ce musu gashi gashi. To jama'a, zan kawo ƙarshen shirin da ɗan gargaɗi kaɗan zuwa 'yan uwana. Ina aisar da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga dukkan wanda suka yi rishi ga wannan al'amari na ruwa da suka kawo gyara. Mun samu damana mai albarka wadda ta yi gyara, amma gargaɗi don Allah don Annabi a dinga sauraron hukuma, a bar gini inda bai kamata ba. Inda hukuma ta ce kada a yi gini, kada a yi gini. Amma ke ma hukuma kina da laifi. Wannan magana ta shafi duk meri meri na jamhuriyar Nijar waɗanda suke gaugawa samun kuɗi. Ku tashi ku saida ma mutane filaye filaye, alhari ba ku yi gota ba. Nan gaba ya kamata Cani ya tsaida wannan al'amari. Ya kamata nan gaba duk jihohin jamhuriyar Nijar idan za ku sai da filaye, ku yi filaye ku gyara su. Idan kuke gyara su kuka yi gotoci, aka yi gota na ruwa, lokacin nan ku ba mutane filaye su yi gini. Amma ba za ka ce ma mutum ba mun baka fili yi gini, gobe in yi gini, gini rumshe kuma ka zo ka ga laifinsa. Allah sa an gane. Filin mu lura mu gane. Jama'a, Allah ya nuna mana ranar Subdu a daidai wannan lokaci. Amma kafin nan, ranar Laraba, kamar yadda muka ɗauki alkawali, akwai filinmu na musamman wanda muka fara tun daga makon jiya, wanda nake ce ma To Kashi. Muhammad Ataka ke cewa salamu alaikum daga nan Amurka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.